The expectation on us was too high.
Burukan da aka ɗora mana suna da yawa.
People were expecting so much from us.
Mutane sun ɗora matuƙar burika a kanmu, kuma wataƙila bayan shekara 7
And maybe after 7 years, we haven't done to their expectation.
ba mu cika musu dukkan burukan ba.
Only God knows what is in somebody's mind, or as a human being, you cannot say that you are right or we have done what we should.
Allah kaɗai ya san me ke zuciyar mutum. A matsayinka na ɗan adam, ba za ka iya cewa ka yi daidai ba, ko ka yi abin da ya kamata. Saboda haka, gwamnati ta yi ƙoƙarinta.
So the government, they have really tried, the administration, they have done their best, but maybe it's still not the best to others.
Sun yi iya ƙoƙarinsu, amma ba lallai haka kowa yake gani ba. A wajensu sun yi ƙoƙari, Allah kaɗai ya sani.
To them, they have done their best. So only God knows. So we must apologize to Nigerians, whether we have met up with their expectation or not.
Saboda haka dole mu baiwa 'yan Najeriya haƙuri, ko da mun cika musu burinsu ko kuma a'a.
So in what areas do you think that you could have done better, maybe in your own opinion?
A ganinki, a wane ɓangare ne suka fi gazawa?
I don't know, because my office, I run it like an NGO, just to receive people.
Ban sani ba, saboda ni ina gudanar da ofishina tamkar ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu ne. Kawai ina karɓar mutane ne, ba na harkar siyasa.
I'm not into government activities. My own is to support them, whether either on health or education.
Abin da nake yi kawai shine mara musu baya ta harkar lafiya ko ilimi. Ba na bin diddigin abubuwan da suke yi.
I don't go into details of what they're doing.
Kina gani akwai yiwuwar APC ba za ta dawo ba a matsayinta na jam'iyya mai mulki a Najeriya?
Do you think there's a chance that APC may not come back as the ruling party in Nigeria?
Why did you ask that question?
Me yasa kika yi min wannan tambayar? Tsaf, za mu ci gaba.
Of course, we'll continue. Of course, APC will win
APC ita za ta lashe zaɓe. Da izinin Allah.
by the grace of God.
What do you want them to remember you the most for?
Da me kike so a dinga tunawa da ke?
Service to humanity.
Yi wa al'umma hidima. Eh, muna raba kayayyakin makaranta.
Yes, we give some stationaries, school materials, and then during our campaign, we insist on, we extracted the like few points from the party manifesto that we capitalize on it, and then we campaign on it.
Kuma a yaƙin neman zaɓenmu, mun dage. Mun aro wasu abubuwa daga cikin ƙudurorin jam'iyya. Muka yi amfani da su a wajen yaƙin neman zaɓe.
That is feeding, giving a hot meal to primary school and secondary school students.
Baiwa yara 'yan makarantar firamare da sakandare abinci mai zafi.
Hot meal, and that one will encourage them to remain in school.
Hakan zai ba su ƙwarin gwiwa na zuwa makaranta. Babban ƙalubale ne muka fuskanta, saboda lokacin da mai gidana ya hau mulki, babu abubuwa a ƙasa.
It was a big challenge for us, because by the time my husband came into power, there was no such resources for that. But I insisted that we campaign for it and it must be done.
Amma na dage akan cewa mu muka ce za mu yi, kuma dole ne mu yi.
So are you seeing this continuing after your husband leaves office?
Kina ganin za a ci gaba da haka bayan maigidanki ya sauka daga mulki?
Yeah, of course, it will, as long as it's an APC leadership.
Tabbas za a ci gaba da yin haka, muddin da APC ce ta ci gaba da yin mulki.
And what if it's not?
Idan kuma APC ba ta ci gaba ba fa?
It should be.
Ita ce ma.
Do you see yourself going for any public office at all?
Kina ganin za ki tsaya takara nan gaba?
Na gode sosai.
Thank you very much. I thank God for giving me the opportunity to be the First Lady of Nigeria.
Na kuma gode wa Allah da ya bani damar zama matar shugaban ƙasar Najeriya.
And I think that position is such a priceless position.
Babban matsayi ne.
And I thank God and I pray to God that will grant us good exiting.
Kuma na gode wa Allah. Kuma ina roƙon Allah ya sa mu gama lafiya.
We hand over to APC government again.
Mu sake miƙa wa jam'iyyar APC mulki.
And I don't have any political ambition because after that, I'm going to be the former First Lady of Nigeria.
Ba ni da burin yin siyasa. Zan zama ni ce matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya. To me kuma nake nema?
What else am I looking for?
Idan kika huta kaɗan fa, sai ki dawo.
What if you rest for some time and then you come back?
Ina so na ci gaba da hutawa.
I want to continue resting.
Short word of advice for the first ladies who are coming.
Wace shawara za ki ba matar shugaban ƙasa mai zuwa?
What do you want them to know that probably nobody may tell them?
Me kike so su sani da ba lallai a faɗa musu ba?
Ta kama kanta.
Let her just be herself. She should not allow anybody that will come and
Kuma kada ta bari wani ya zo ya mamaye gwamnatinsu.
mortgage their administration. So they have to listen to people that voted for them or people that votes for them.
Dole su dinga saurarar waɗanda suka zaɓe su.
They must listen to people and then be herself.
Dole su saurari jama'a. Ta kama kanta a kowane irin yanayi ta samu kanta.
Under any circumstance, she must be herself. She should not allow people to define her.
Kada ta dinga bari mutane suna tsara mata rayuwa. Ta yi ƙoƙari ta tsara wa kanta.
She should try and define herself.